Na ƙungiyar masu tsananin kishin Islama da ke a yankin hamada ne suka yi awon gaba da wasu mutane 'yan ƙasar China guda biyu. Hukumomin Nijar sun mai da martani kan cewa baƙi Turawa da ke zuwa Nijar ba sa mutunta dokokin matakan tsaro da hukumomi suka shimfiɗa, shi yasa ake yawan sace baƙin. Daga Yamai, wakilinmu Mamman Kanta na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Mahukuntan ƙasar Nijar sun mai da martani kan cewa baƙi Turawa da suke shigowa ƙasar Nijar ba sa mutunta dokokin matakan tsaro da hukumomin ƙasar Nijar ɗin suka shimfiɗa a yankunan da matsalar tsaro ta taɓarɓare, kamar su jihar Diffa, wani yankin jihar Tawa da jihar Tillabéri, inda lamarin ya yi kamari. Gwamnan jihar Tillabéri, Alhaji Ibrahim Katalla, ya yi ƙarin bayani.
Ka sani, tun shekara 2017 na hudda wani wasika, na ce duk wani mai hannu da shuni in yana huta daga Niamey zuwa Tilaberi ko kuma gunduman Tilaberi su ɗauki soji. To wannan dole ne, akwai wurin da za aka ɗauka soji, akwai wani wurin da ba a ɗauka soji. To wajen bangan na wajen da aka fidda tura na Cinuwa, ya kamata su tai da soji. To ba su bi ba bariyar wurin da akwai 'yan sanda, sai suka sace hanya suka tai can 'yan banga wurin fidda zinariya. Sai da na kira préfet, na ce mishi muna da labari akwai Shinuwa biyu cikin karkarar na, maza su koma Niamey. Suka ki ɗauka maganar namu. Ka gani ko abin da ya faru.
Wannan ta'addanci bayan masu tsananin kishin musulunci da ke jihadi, a hannu guda akwai 'yan ta'adda barayi, 'yan fashi da makamai masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Nafi'u Mamman Guda, wani jami'in gwagwarmayar ƙungiyoyin farar hula da ke rajin kare haƙƙin bani Adama, ya koka kan wannan matsalar.
Shi dai garkuwa da ɗan adam, ko a ɗauke shi ko a sace shi don sai an ba da wasu kuɗaɗe kanan a sake shi, ɗan Nijar ko ba ɗan Nijar ba, shi wannan bai dace ba. A matsayinmu na ɗan horar hula, muna cewa nan gwamnati ya ɗauki matakai masu ƙarfi bisa irin wannan abubuwan don su tsaya a ƙasarmu ta Nijar.
Yankunan da ke fama da wannan matsalar dai, gwamnati daga cikin matakan da ta ɗauka na aza dokar ta ɓaci da binciken zirga-zirgar zuwa da zuwa. Ciroma Aisami shi ma wani jami'i ne a wannan babbar ƙungiyar nan ta farar hula, wato Rotab, ya ce rashin mutunta matakan da hukumomi suka aza yake kawo yawan sace-sacen baki.
Akwai wasu wurare musamman wanda akwai wasu lokuta wanda gwamnati ta yi kashedi bai kamata mutum ya tai ko kuma ya yawo, kuma akwai wurare wanda gwamnati ya ce bai kamata mutum ya je ba shi kaɗai, musamman ma an mutum bako ne. Kenan baƙin suka zo ya kamata a rinka raka su, kuma su faɗi inda za su, kuma yaushe ne za su tafiya, kuma su ba da cikakken bayani ga gwamnati yadda za ta ɗaukan matakai na kare su.
A cewar Nasiru Saidu, shugaban Muryar Talaka, yana da kyau baƙi su mutunta ka'idodi da hukumomi suka shimfiɗa a kan tsaro, to amma ba don wannan dalilin ba hukumomi za su yi kwance da kaya.
Dole ta ɗauki matakin ne cikin ƙasa ta tsare 'yan ƙasa da duka wani wanda ya zo wata sana'a cikin ƙasa. Wannan shine an mutuncin ƙasa, shine a kare incin ƙasa, kuma shine a kima ƙasa ga idanun duniya, shine ke sa wasu mutane su samu su shigo su zuba arziki ko su yi wata sana'a.
Su dai waɗannan 'yan asalin ƙasar China ɗin da aka ɗauka har yanzu ba a ji ɗuriyar su ba, sannan kuma babu wata ƙungiyar da ta yi bayani wadda ta sace su. Haka ita gwamnati ba ta yi ƙarin bayani a kansu ba. Mamakanta DW Hausa, Yamai, Nijar.
Ta masu sauraro, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne a cikin shirinmu na rana daga nan sashen Hausa na DW, tare da ni Binta Aliyu Zurmi. A gaba kaɗan za mu sake komawa jamhuriyar ta Nijar, amma kafin nan ga wannan. To madalla. A jamhuriyar ta Nijar, ƙwararru kan harkokin wayar sadarwa na ƙasashe biyar na G5 Sahel ne suka haɗu domin duba inda aka kwana dangane da ƙudurin da aka ɗauka na kawo sauƙi a fannin sadarwa tsakanin ƙasashen. Babban burin dai shine na abin da ake kira free roaming, wanda zai ba wa 'yan ƙasashe biyar damar kiran.
Kiran waya a tsakaninsu ba tare da biyan harajin kira ba ko na karɓar kira. Daga Yamai, wakilinmu Salisu Bukar ya halarci wannan taro, ga kuma rahotonsa.
Taron na ƙasashen G5 Sahel kan fannin sadarwa ya samu halartar ƙwararru a fannin sadarwa na dukkanin ƙasashen da shugabannin hukumomi da ke sa ido kan harkokin sadarwa na ƙasashen biyar, inda suka tattauna kan halin da ake ciki dangane da batun sadarwa tsakanin ƙasashen, ganin yadda a baya shugabanni suka ba da umarnin kawo sauƙi ga harkokin sadarwa tsakanin ƙasashen na G5 Sahel. Nafi Mamman Lawan shine babban darakta a fannin sadarwa a ofishin ministan sadarwa na Jamhuriyar Nijar da ya halarci taron.
Bisa abin da aka tantamna, akwai free roaming. To shine cikin ƙasashen gana mu guda biyar, to kasan mu da ita saura bata hudda ba har yanzu wannan jangalin da ake ce mishi tati, wato kamar dan wani kasa in kai bulaguro kake tai wata kasa, to in aka kiraye ka akwai wani jangali bisa da gwamnati ta sa. Aka ce to ya kamata Niger ita ma ta shiga sahu a ɗauke wannan jangalin da yake hana ruwa gudu bisa harkar cuɗanya tamu ta jama'a G5 Sahel.
Mahalarta taron na ƙasashe biyar na G5 Sahel bayan tattaunawa suka ɗora nauyi ga shugabannin hukumomin sa ido kan harkokin sadarwa na ƙasashen biyar da su tattauna da shugabannin na Nijar domin samun mafita. Madam Beti Aishatu Habibu Ummani ita ce shugabar hukumar da ke sa ido kan harkokin sadarwa ta Jamhuriyar Nijar ta ARCEP.
Su kahin su zo duka wajen su an fara yi. Kenan yanzu Niger ya kamata insha Allahu mun tahi inda mai girma Prime Minister na Niger ya ba mu goyon baya, kuma ya ce zai bi sau da kafa. Yanzu waɗance ne sun ka ɗauki alkawari sun ka cika, Niger ma za ta cika shi insha Allahu.
Sai dai kuma lamarin na Nijar a fannin sadarwar, baya ma ga batun rashin cire waɗannan kuɗaɗen haraji da zai baiwa ƙasashen na G5 Sahel damar walwala cikin ayyukansu, akwai kuma matsalar ita kanta sadarwar da al'ummar ƙasar ta Nijar ke fama da ita, inda kiran waya ke da babbar tangarɗa ga kuma tsadar intanet. Sai dai a cewar darakta Nafi'u Mamman Lawan na ofishin ministan sadarwa na ƙasar ta Nijar, a yanzu fa dole ne kamfanonin sadarwa su ɗauki matakai.
Za a ɗauki matakai saboda duka kamfanoni su bunƙasa kayan aikinsu da zai sa masu aiki da talho su samu biyan buƙata, saboda manya-manyan na ƙasa ga tamu sun san da matsalai, su kamfanonin sun san da matsalai, ita authority ta san da matsalai, minister ta san da matsalai. To kenan tun da yanzu shugaban ƙasa ya ba da umarni a samu yadda za a yi wannan matsalolin a ciwo kansu, aiki sabo ne zai fara insha Allah.
Ya zuwa ƙarshen watan Disamba ne dai na wannan shekara ta kamata ita ma ƙasar ta Nijar ta shiga sahun ƙasashen na G5 Sahel kan batun cire harajin na kiran waya tsakanin ƙasa da ƙasa. Sannan kuma fannoni da dama ƙasashen na G5 Sahel na ƙoƙarin ganin yadda za su inganta ababe da dama na jin daɗin jama'a. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.